Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar duniya. Tabarakallah Layout gina tankama tankaman gidajen alfarma na sayarwa, samfuran komai an zuba, ga waɗansu ƙayatattun ƙananan gidaje kuma ɗaki uku uku da falo da yalwataccen wurin parking. Tabarakallah Layout akwai ingantaccen asibiti, ƙayataccen cibiyar motsa jiki, tankamemen police station, tituna sala-sala, fitillu haske kamar a Turai, masallatan hamsu salawat da na Juma'a, cibiyar wasannin yara saka su walwala, makarantar Islamiyya, ofishin kashe gobara. Me kuke jira?
Ku yi hanzarin turmutsu-mutsun zuwa mallakar gidajen zamani da filaye a wani sabon farashi mai sauƙin gaske. Tabarakallah Layout na nan kan titin Gwarzo Road kusa da Janguza. Kuna iya tuntuɓar su ta 08033335673 ko 08068123402. Tabarakallah Layout, natsuwa, kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin sabuwar duniya.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Wallahi ya mai nasara, kun jima fa, mun yi kewar ku sosai.
Aba Awwal, dududu ba mu wuce wata ɗaya ba fa.
Tun da aka yi auren nan fa komai ya zama normal, ba fa ka zauna da zaman da kuka yi wata 3 a ƙasan nan ba fa, kullum kuna yawo.
Kai dai ƙyale shi Awwal, ni kaina na gaji da wannan tafiye-tafiyen. Wannan karan sai mun yi wata 3 ba mu je ko ina ba.
Aha, ba mu fa gama zagaye ƙasashen duniya ba. Ina ga I think ƙasashen da muka je ba wuce 20 ba fa. Kin ga ko ai da sauran yawo.
Haka ne, amma idan har a da zan iya yawo, yanzu kam sai a hankali.
Oh, okay. Ah, to shikenan. Yanzu za mu zauna mu huta. Next, duk inda za mu je, za mu tafi da kayan baby. Tunda kin ga na gaya miki fa a Saudiya nake so ki haihu insha Allah.
Kash, daɗina da kai wallahi baby baka da sirri.
Ah, to me wani abin sirri a ciki? Awwal ɗin ne ya zama sirikinki kuma yau ko me?
To ya isa, a bar magana.
To an bari. Ya ciwon cikin naki ya daina?
Ya bar ciwo.
Awwal, wai na Lawan ne?
Ka san yau za a yanke hukuncin Jamila, so yana kotu.
Okay.
Bayan lura da waɗannan hujjoji da muka karanto da kuma shaidu da muka samu daga ɓangarori gaba ɗaya.
Kotu za ta yanke hukunci kamar haka. Magaji Abubakar, Iliya Tanko, sannan da Moses Kasuwa, haɗe da Kabiru Garba. Waɗannan mutane su ne suka haɗa kai kuma suka tsara yadda za a kashe mai gidansu, wato Al'amin Ayud, MD Scott CEO na AA Investment. A dalilin haka, kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Sannan ba wata dama ta biyan tara.
Please, my lord. Ba mana adalci, mana adalci.
Ita kuma Jamila Bello, kamar yadda lauyanta ya gabatar da hujjoji masu ƙarfi cewa tilasta ta aka yi ba da sauranta ba. Ta hanyar yi mata barazana iri-iri. Haka ne sa kotu ta sassauta mata hukunci wajen tura ta gidan yari na tsawon shekaru 20.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan, labari na ƙarshen mai butulcewa a soyayya, labari na.
Congratulations, barista. Mutane da yawa suna ta mamakin yadda ka ci nasaran sama wannan yarinya sassauci.
Wannan aikinmu ne. Sometimes mutane suna mamaki yadda muka yi nasara da wannan ayyuka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanku da warhaka.
Barka dai. Kamar na taba ganin ka.
Ka taba gani na. Kuma a kotun nan ka sani, saboda duk sanda za a yi zama wannan shari'a ina zuwa.
Me ya faru ka biyo ni nan gun? Kan ban da wani business da kai.
Ni ne tsohon mijin Jamila Bello.
Ta yiwu ya zo ya maka godiya ne.
A'a. Na zo ne in ji dalilin da ya sa ka tsaya mata. Ita ce fa ta yi yunƙurin kashe mai gidanmu har sau biyu. Sannan maganar da kuke yi ta wai takura mata akai, ka sani cewa ƙarya ce. Kawai na ƙi magana ne a kotu saboda ba ni da hurumin in yi magana.
Barista, baka da lokacin da zaka bata akan wannan. Ya kamata ka shiga mota ka tafi.
Oh, ba shi da lokacin da zai ɓata a kaina. Bayan na gaya masa cewa ni tsohon mijin Jamila ne, sannan da aurenta a kaina ta yi yunƙurin kashe mai gidanmu. Jamila ta cancanci a yanke mata hukunci daidai da yadda aka yanke wa sauran.
Kuma ya isa ka, kar ka faɗi magana da ka tsinci kanka a gidan yari.
Saboda ba tsaya ina sauraron wannan shirmen wannan maganar nakan ba. Aiki na nake, sannan idan AA mai gidanka ne, ya kamata ka je ka tambaye shi. Shi ya ɗauke mu aiki saboda mu nema wa Jamila sassauci. Barista, sai mun haɗu gobe a wajen shirin mu.
Okay, thank you.
MD ne ya ɗauke su aiki domin a sama Jamila sassauci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Doctor. Ah, ina fata ba wani aiki za ki gayyace ni ba ku?
No, I just want to let you know that zan fita.
But this is just 2:30. Na za ki je haka?
Patient ɗina ne ya kira ni. Ka san sun dawo daga tafiya kuma an daɗe ba a duba shi ba.
Patient ɗinki, who should I follow?
Mai nasara.
Oh, ya dawo?
Yes.
Okay, in that case I think you should just go. Ki je kawai, kuma da Allah in kin je ki gayar man da su, kin ji?
Thank you.
Yeah. Doctor.
Yes?
Wai how many weeks are we looking at ne? Ina nufin maganan aurenki.
When? About a month.
Okay. To gaskiya we need to tidy things up. Kin san muna da guest daga ƙasashe daban-daban da za su shigo.
Doctor, we still have time, and thank you for your concern.
It's all right. Yes, yes. Okay. Yes.
So abu biyu zuwa uku za ka duba, Lawan. Har yanzu Jamila tana ganin kamar cewa da ni da kai mun yaudare ta ne. Shi ya sa ma ta amince da tayin da su Magaji suka yi mata.
Amma yallaɓai.
Ai da ka tsaya dai na gama maganan ko, Lawal?
Ai haƙuri, yallaɓai.
Sannan na biyu, da su Magaji ba su zo mata da wannan maganan ba, ba na tunanin Jamila za ta yi yunƙurin kashe ni, ba ma za ta yi wannan tunanin ba.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe. Da wannan ma.
Haka ne ma. Sannan na uku, ina ganin Jamila ta yi hakan ne saboda tana gudun kada ta ƙi amincewa da buƙatan da suka zo mata da shi, bayan kuma ta san sirrinsu, su biyo dare su kashe ta. Wannan dalilin ya sa na ɗauka mata manyan lauyoyi har guda uku, Barista Idris da shi da abokanan aikinsa. Kuma na ba su aikin cewa lallai lallai su yi ƙoƙari su nema mata sassauci, saboda na san ba za ta taɓa tsallake hukunci ba. Kuma duk waɗannan shawarwarin na yi su ne da Maryam. Sannan kai ma kuma ina so, Lawan, in dai har kana so na kuma kana ganin girma da kimata, to da Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Sannan lokaci zuwa lokaci ka rinƙa ziyartar ta a gidan yari har zuwa lokacin da Allah ya ɗiba mata. Ni ma kuma zan ci gaba da bin sawun al'amarin in ga me zan iya yi a kai.
Ban isa na yi musu da kai ba, yallaɓai. Amma ban san ta yadda zan iya yafewa wanda ya yi yunƙurin kashe ka ba.
Za ka iya mana, Lawal, musamman ma duba da ganin ni ma na yafe mata.
Ah, to ai na ga Lawal. Me yafe mugunta da cutarwa ai baya asara. Da haka duk mu yi haƙuri mu yafe wa junanmu.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba.
Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi.
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai ka
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Namadi? Yes. Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan? Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mu Unity. Unity sarkin aiki!
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi. Malam, ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Smart Data Link gidan data ne.
Smart Data Link. Smart Data Link.
Smart Data Link.
Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya, ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link.
Muna sai da data.
Muna yin application da website irin na Smart Data Link da zaka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta.
Data, airtime, bill payment.
Cable subscription da dai sauransu.
Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa.
Smart Data ko a ƙasa an karɓe ta.
Kai ta masauki.
Ina da magana.
Me maganan ki?
Ina da ciki.
Ciki.
Eh, ban san wani irin shi kuke da shi ma masu problem irin namu ba.
Wata nawa?
Kamar wata 2 haka.
Maryam.
Yes, ma.
Ki kai ta clinic. A yi test, in ya so sai ki kama result ɗin na gani.
Okay, ma. Muje.
Kina ji? Lokacin da mutumin nan ya same mu a
Waye? Likita.
Assalamu alaikum.
To, har kin ƙaraso?
Sai ka ce baka san ta ba. Ai ka san ita sai dai idan ba a neme ta ba. Bismillah, zauna.
Thank you. Lawal, Faruk, kuna iya tafiya sai na neme ku.
Ok sir, ranka dare, yaushe za ka fara fita ofis ne?
Babu rana, sai na huta sosai tukuna.
Doctor, barka da zuwa.
Yawa, sannunku.
Ni fa jina nake garau, na ma fi da lafiya.
Ai haka ake so, yallaɓai. Amma kaga yanzu idan aka kwana 2 ba mu ga komai ba, sai in ɗauke kafata, ku huta ni ma na huta.
Ai sai dai ki cire kafar likitanci ki sako na zumunci, saboda yanzu ai duk mun zama ɗaya.
Haka ne.
Kina ma da wata patient ɗin fa?
A'a ba.
Ina jin wata 2 ne ko 3 ne?
Ni fa gaskiya hani ba na so. Please ka daina shela da ni hakan yayi mana.
Ah, to idan ma na ɓoye wa kowa, ai ba zan ɓoye wa likita ba.
Ai kana ji, ni kar ma ta damu da ni. Kin san ni toxicologist ce. Ba ni da alaka da obstetrician ko kuma gynecologist.
Kin ma tuna min, ɗazu muna jirgi take complain cewa cikinta na ciwo.
Eh to ai ya bari bayan mun sauka.
Ya daina? Amma baki da phobia na jirgi?
Babu.
Are you sure?
But I think ya kamata a ce kin je asibiti gobe, saboda ka san ciwon cikin mai ciki ba a taking ɗinsa for granted.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin haka. Barin kawo miki ruwa.
Yawa, maman baby.
Kin gani har da ke ko?
Okay, are you ready?
Yeah.
Ah, she's alright. Tana da ciki 2 months.
Kar ki samu damuwa. Za mu kula da ke kamar yadda ake kula da duk wata mai ciki da take waje. Za mu kula da ke a cikin gidan nan, za mu baki kulawa. Idan ta kama, za a kai ki waje antenatal har zuwa lokacin da za ki haihu lafiya.
Amma yaron fa?
Za ki ci gaba da kula da ɗanki.
A gidan nan?
Yes.
Shi ma ya zama prisoner kenan?
No. Shi a zaman ɗanki yake. Duk lokacin da kika yaye shi, za ki iya miƙa shi ga mahaifinsa ko kuma waɗanda za su kula da shi.
Mai ke faruwa ne? Mai ke
Maryam, kai ta ɗakinta.
Ok ma, mu je.
Idaniya tana zubar kwalla kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani?
Well, I think you are fine now.
So shikenan, babu wasu magunguna da za ki sake bani kenan?
A gaskiya yanzu dai babu, but idan ka ji wani yanayi da baka san meye shi ba ko kuma baka gamsu da shi ba, sai ka kira ni.
Wato wannan abun ba ƙaramin ƙarfi ba ne da shi kenan.
Ai an auna arziki, da a ce an ɗan samu jinkiri kaɗan.
Da yanzu ni ma na bi sauran dangina kenan ko?
Baka bi su ba. Kuma Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ya ɗauke su ya barka kai ɗaya.
Na san ɗaya daga cikin dalilan.
Ka dai san naka, amma Allah shi ne kaɗai ya san me yasa ya barka kai ɗaya.
A cikin dalilan akwai haɗuwata da Maryam. Saboda na san ta fiye da duk yadda kike tunani. Ban taɓa tsammanin cewa zan so wata 'ya mace sama da yadda na so Zainab ba. Amma sai ga shi son da nake yi wa
Ta, ranki ya daɗe, ni dai a mun uzuri.
A'a, na san ango ne yake jira, ba na yi serving ɗinki abinci, ki kira shi ki ce masa kina nan tafi.
Ke dai kawai bari sai wani lokacin.
Amma wai yaushe za ki kai mu ne mu je mu ga angon nan, ko kuma a'a shi za ki kawo mana shi ne?
Yallaɓai, kar ka damu. In sha Allahu za ka ga wannan angon.
Allah ya nuna mana.
Amin.
To amma ya kamata.
Ka san ba za ta tsaya ba, wataƙila kyautan take nufi.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya sun namiji ku faɗan jinsinsa. Kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa. Zancen zafin so in za a yi wace ce olsa. Tsaya ki ji labarina ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina ya wuce matakin ƙauna. Banda kowa bani da komai baki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina.
Awal.
Zana baki labarina.
Ina za ka je?
Zan koma ne.
Ina?
Inda na fito mana.
Yanzun nan fa ka zo kuma yanzu za ka tafi, why? Awal, ka yi haƙuri don Allah. Na jima ina son mai magana da kai. Ka zo mu je mota mai magana.
Mu samu wani wurin da mu yi magana, ba zan shiga cikin mota ba.
Na yi ta kiran namban wayanka, ba ka ɗagawa. Kuma ina jin kunyan tambayanka wurin yayanka da kuma ita Maryam ɗin. In fact, ba su ma zauna ba. I don't even know why ka daina kirana. I thought ni da kai mun riga mun zama friends, kamar yadda yayanka da kuma matarsa suka ɗauke ni.
Kawai na ji bai kamata na ci gaba da magana da ke ba ne, Asiya.
But why?
I don't know.
Me yasa idan na zo nan ba na samun ka?
Na koma gidanmu ne. Yanzu ma kawai na zo ne wa MD sannu da dawowa ne da shi da iyalinsa.
Awal.
Yes.
Ni da Mujahid mun daɗe. Sannan akwai wani al'amari a tattare da relationship ɗinmu. In fact, an yi mana beko over 3 months ago.
Ban san me yasa kike bani wannan labarin ba.
Saboda na fuskanci cewar tun lokacin da ka gane Mujahid yana existing, gabaki ɗaya ka canza mu.
A kan me? I have no reason to worry about. Saboda ban taɓa cewa ina son ki ba.
Haka ne. Baka taɓa cewa kana so na ba.
Ko na taɓa?
No, baka taɓa ba. I think I got you wrong. See you next time.
Tsaya ki ji labarina, nan za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin.
Ita ta ba mu lambar ka, ta ce kai ne mijinta.
Mijinta a da ba?
Baka jira na ƙarasa ba. Kai ne mijinta da kuka rabu just wata 2 da suka gabata.
Amma tun a waya ai na faɗa miki cewa ni yanzu bani da wata alaƙa da ita.
Ko a addinance, rabuwa bata riga ta gama tabbata tsakaninku ba, tunda ba saki uku kai mata ba. Sai ta gama idda, a nan ne rabuwa ta tabbata a gare ku. Yanzu ba ma wannan ba. Shin ka san cewa Jamila Bello tana da ciki?
Ciki?
Yes. 2 months. Shi sa muka neme ka don mu maka bayani. Idan ma kana ga cewar ba za ka iya waye ta ba, to ya zama dole ka ziyarce ta. Kuma ka yi mata siye-siye da duk abubuwan da ka san mai ciki tana buƙata.
Ok. To, duk abin da take so ɗin za a yi.
Za mu kula da batun asibiti da komai da duk wani abu da mai ciki take buƙata. Sai dai idan har akwai asibitin da kake so ka kai ta. Wannan ba damuwa.
Jamila ciki. Idan Jamila ta haihu, ɗan a nan zai ci gaba da zama?
Har zuwa lokacin da za ta yaye shi.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store, Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, da ke sai ka zo inda muke ba, kana gidanka ma za mu iya gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi Turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shi kenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samu data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shi kenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin NEPA sai ka taka ka je ofis sannan zaka biya? Ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
Wa?
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta.
Assalamu alaikum jama'a, mu ne dai taku AA Fulani Darul Shafa, gani ya kori ji, Islamic Medicine. Muna muku albishir da cewa za mu zo ƙasar Cameroon insha Allahu bayan sallah da sati 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na harkar magungunan musulunci AA Fulani ganin ya kori ji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya ƙara haɗa mu a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka ji dai abokiyar aiki ta yi bayani a kai, mutanen cikin garin Bertuwa, bayan sallah da sati 2 insha Allah za mu kasance a wannan wajen, dukkanmu za ku zo ku same mu insha Allah. Mutane Garambulai, mutanen Baturi, duka za mu iya muku wobil ɗinku, za ku iya kuma ku zo ku same mu. Sannan yanzu ni da kaina ina cikin garin Garwa, za a zo a same ni yardan Ubangiji. Marwa, Ngaoundéré, akwai yan uwa da abokan aiki, za a same su. Sannan mutanen Injin Maina nan cikin garin Chad akwai wakilinmu insha Allah, akwai ingantattun magunguna, za ku zo ku same shi zai haɗa muku. Kamar yadda muke faɗa, ɓangaren ido insha Allah ko da baka gani muddin jijiyar bata mutu ba, kar ka yi ɗayan biyu, ka tuntuɓe mu, za mu ɗora ka akan magani. Idan mutum yana so ya same ni kai tsaye direct, zai mai magana ta WhatsApp. Wannan lambobin da suke wucewa duka na Najeriya da na Cameroon, na saman kan farkon lambobin ni za a samu akan WhatsApp. Idan kuma ana so a tarar da wakilai, za a ga lambobi duk wani state da yake ciki, za ga an faɗi sunan gari. Sannan muna ƙara faɗa mutanen garin Saudiya, insha Allahu da yardan Ubangiji cikin watan Maulidi za mu kasance a cikin garin Saudiya, don haka ku shirya. Sannan kuma kafin wannan lokacin kuna iya Waybill ɗin kayan ku za mu tura muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Ko a ndaarata boɗɗum, ko gite ma ɗon mari ɓilla, ko gite ma ɗon tufa, ɗon nyaanya, to Allah munyi min dokkete lekki, Allah bo ittante miskila man e bawɗe muɗum.
Duk wanda yake son ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambobin mu, ga su nan suna wucewa, ya kira mu kuma mu za mu amsa da kanmu insha Allahu Rabbi.
Za ku ga number account ɗinmu muddin ba.
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Ikon Allah. Sannu da zuwa, Mujahid.
Yawwa, Hajiya.
Yawwa. Kana ta zaune, bari a yi serving ɗinka abinci, kana zaune.
Ai Hajiya, na ma ci abinci a gida, ba wani yunwa nake ji ba sosai.
Da ka bari an zuba maka, ai gidanku ne ai. Au. To ka ga ƴar halal.
Eh to.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Siya kin dawo?
Sorry ya Mujahid, na aje ka ko?
Asiya, please. Na gaji da jin wannan maganar. Saboda kullum sai kin faɗa min ita. Ka yi haƙuri na ajiye ka, ka yi haƙuri na ajiye ka. Na lura ni dai kullum haka zan ƙare. Haka za ki ci gaba da ajiye ni har abada.
Kun ga, ni dai kun san kuna sabgan ku ba shiga nake ba, bari in tashi kawai in shiga daga ciki.
Dan Allah Hajiya, ki tsaya ki taya ni, kin san
In taya kin aiko tafiya na zan yi, dole in shiga daga ciki.
Ba zan iya ni ɗaya ba.
Bana ta kallon abun nan naka ko.
Ka yi haƙuri ya Mujahid, bari na yi serving ɗinka.
Ki je ki wanke hannayenki. Kawai daga dawowa daga asibiti za ki zo ki ce za ki zuba min abinci. Ki je ki wanke hannayenki.
To, babbar magana. Ai da hakan wani abu ne da mun daɗe da mutuwa. Mu da mun fito daga surgery zaka ga mun nemi abinci ko kuma daga na wanke.
Asiya, it's enough. Idan kika sa ni amai, wallahi you regret it.
Kai haƙuri. Bara na je na wanke hannu. Da wanka ma na so na yi. Amma yanzu ma na ga you are complaining, sorry. Bari wanke hannu.
Na ce to ko dai laifi muka yi maka ne?
Wallahi ya Mai Nasara, ba komai fa.
Ba komai Awwal, kuma ka bar gida? Bayan kuma ka.
Wallahi ba komai fa.
Why? Wai ba kya gidan ne? In zo. Bare ba dai?
Cikina. I think I'm bleeding.
Kai? Ina zuwa.
Ki sarkin tsafta.
Ba haka ba ne. Kin san ni duk wani abu da ya danganci wani abu na asibiti ba san sa nake ba.
Amma me yasa ka dage sai na wanke hannuna?
Anty Asiya, ana kiran ki a waya.
Kawo, je ka. Hello, yallaɓai. What? Oh my God, bleeding ga mai ciki fa is not easy, ba abu ba ne mai kyau. Ku ɗauke ta ku kai ta asibiti, zan kira Dr. Hadiza. In ma ba ta asibitin za ta jira ku a can. Hello, mommy. Kina asibiti? Yawa mommy, dan Allah za a kawo miki wata patient. A bata utmost attention, please. Na san chief doctor ma zai miki maganarsa. Eh. Aha. Sorry sir, zan koma asibiti.
Me za ki yi a can?
Ai kana gani a gabanka aka kira ni.
Kar ki ɗauki ɗan iska wanda bai san komai ba. Ni fa ba wawa ba ne, Asiya.
Yanzu fi sabilillahi ya Mujahid, wa ya kama ganar wawa a nan? A gabanka fa aka kira ni a waya.
Ba daga asibiti aka kira ki ba. Saboda haka baki da wani reason da zai sa ki tafi ki bar ni alhalin wajen ki na zo?
Amma ai tun da kaga an kira ni, ana buƙata na a wajen ne.
Ƙarya kike yi, ba case ɗinki ba ne. Ai na ji matsalar. Ke ba gynecologist ba ne. Kuma a gabana kika kira wanda abin ya shafa. Me ya zama dole sai kin je? Me ya zama dole sai kin je? What do you want? Who is she to you? Me kike buƙata? Who is she? Ko dan za a baki kuɗi? Nawa ne kuɗin da za a baki? Hajiya! Hajiya!
Mujahid, ina za ka tafi da sauri haka?
Zan tafi kawai.
Tafiya ina?
Gidanmu.
Wani abin ne kuma yake faruwa? Daga yanzu yanzu na ta dawo daga wurin aiki, ba ma daɗewa ta yi ba.
Hajiya, tafiya zan yi kawai. Asibiti za ta koma. Kin san ba ta haɗa komai da aikinta. Don't touch me. Don't touch me. Ki bani waje.
Ya Mujahid.
Me kuma kika yi masa?
Ni ba abin da na yi masa. Daga an kira ni na ce mishi zan koma asibiti.
Hasiya, bari in gaya miki, idan ma barin aikin nan ne ya kama ki bari, sai ki bar shi. Kin san dai wane ne matsayin Mujahid a wurina ko?
Na sani amma.
Take her to labor room. Yallaɓai. Matarka ce?
Matata ce. Ina Dr. Asiya?
Ta yi min maganan ta ɗazu, I think tana hanya. Kar ka damu, yanzun nan za mu duba ta.
Yallaɓai sir.
Yawwa, Doctor.
I was just informed by Dr. Asiya. Kar ka damu, tunda Dr. Hadiza is on top of the situation. Na tabbata komai zai tafi yadda ake so. The only thing shine yanzu mu jira sai mu ga me outcome ɗin.
Doctor, ta yi bleeding sosai fa, jini ya zuba a jikinta sosai. Kada fa in rasa Maryam fa.
No, no, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah ba za mu rasa ta ba. Ai, issue ne na pregnancy. The least we will expect shine miscarriage, kuma shi ma ba ma fata. Ka gane? So, what we'll do, mu je office ɗina mana. Let's get you cleaned up. Hmm?
To ai baki faɗa min cewar mata mai nasara ba ne.
Ita ce. Kuma kin san halin da bayan Allah nan suka shiga a baya da kuma irin yardar da suka yi da ni akan lafiyarsu.
Ba komai, ki ji. Amma abin da nake so da ke Asiya shine ki guji ɓata wa Mujahid rai kamar yadda na faɗa miki a baya. Idan ma aikin ne ya ce ki bari, kina iya denawa, ba wani abu ba ne.
Gaskiya bana fatan barin aiki na ko da wata rana ne, sai dai idan hakan ya zama dole. Kuma aikin san halin ya Mujahid. Abu kaɗan ne yake ɓata masa rai, ba ma a iya nan ba har gidansu haka yake.
Ya zama dole fa ki guji duk wani abin da zai ɓata masa rai. Sannan ya zama dole ki san abin da baya so kuma ki guje masa. Kin ga ga hanya.
Umma, wato ina ganin ƙarshen ta Asiya dole sai ta bar aikin nan inda tana so mu zauna lafiya da ita. Saboda babu yadda za a yi tolerating a ce matata a duk lokacin da aka kira ta kawai za ta ɗauki jaka ta fita, ko ina so ko ba na so ta yi banza da ni ba.
Na sani. Na san wannan lokacin zai zo. Wallahi na san dole ma wannan lokacin sai ya zo. Babu abin da ya shafe ni can ta matse muku da su.
Sanda zuwa abu. Sanda zuwa.
Munira?
Na?
Wace magana na ji kuna yi?
A'a, babu komai.
Kai, tashi ka ba mu. Ina raba ki da kiwon akuya, kina kyallata haihu. Ina raba ki da maganar da ta wuce ki dawo da ita, amma har yanzu kin gaji.
Yanzu kuma me na ce? Ni to dawo da magana na baya? Ni ban ce komai ba fa.
Ina so ki sani, Mujahid ɗana ne, ni na haife shi. Laila ƙanwata ce, cikinmu ɗaya. Asiya kuma ita ta haife ta. Mahaifin Laila ya rasu, don haka ba wanda take gani a mahaifinta fiye da ni. Wallahi, a wannan harkar ina so in gaya miki, duk sadaukar da muka yi ba mu da asara.
Eh mana, tunda ka cire ni daga cikinsu, babu matsala. Dole dai ni na haifi Mujahid. Su kuma ba su da asara.
Kin daɗe kina faɗa haka, ko kin manta ne?
Cuta an riga an cuce ni. Mujahid ɗanka ne. Amma a gurin Allah, na fi kowa matsayi a kanku.
Doctor.
Yes.
Mijina ya san na yi ɓari.
Daga ni sai ke sai nurse ɗin da suka taya na aiki. Kar ki damu mai system. Tunda cikin ma ƙarami ne, insha Allahu Allah zai kawo wani babban rabo.
Dakta, mijina yana son haihuwa. Ba shi da wani burin da ya wuce ya ga ɗansa. In ya samu labarin nan ba zai ji daɗi ba.
Ko da an ce masa lafiyar ki kalau?
A'a, ya fi so na fiye da abin da ke cikina.
Good.
Dan Allah zan iya ganin sa?
Za a yi kira miki shi.
Thank you.
A'a, Asiya.
Ya dai?
Asiya, kin zo ne?
Ya mai jikin?
Miscarriage.
Hope dai she's fine ko?
Yes, she's okay.
Amma ya na ganki cikin damuwa, ko akwai abin da yake damun ki?
Asiya, me tsakaninki da waɗannan ma'auratan? Danginki ne?
No, me ya faru?
Asiya, akwai babbar matsala.
Matsala? Wace irin matsala? Kin ce mun faɓari ta yi kawai.
Asiya, matsalar su tafi ƙarfin miscarriage. Akwai wani abin na daban.
Menene da Allah?
Kin ga Sadiq shine masoyinki na farko, shi kuma Maina soyayyar da yake miki daga Allah ne, shi kuma Dr. Hashim yana da tarin ilimi ga halayya mai kyau. Alhaji Hadi Makama yana da ɗabi'ar da kowace mace za ta yi mafarkin samunsa. Matsalarsa ƙwaya ɗaya ce, matarsa.
Ai kowace mace tana da 'yancin zaɓen wanda take so. Kuma idan ta yi haka, ai ba laifi ba ne.
Abin da mahaifina yake so, shi zan yi ko menene.
Zaɓinki daban da na mahaifinki. Ni na haƙura, ki auri wanda kike so.
Don Allah kar ka rabu da ni. Don Allah kar ka shiga tsakanin ya da mahaifi.
Ko na kashe ta, ko na kashe kaina, ko na kashe ka.
Kina so na?
Soyayyarka ta daɗe a cikin raina, shi yasa nake burin zama kamar kai.
Wace irin soyayya?
Kana cikin mutanen da rayuwarsu ta zame min kamar madubi.
Idan na fahimta dai, kawai ba kya so na.
A'a.
To idan
Don Allah ka sake min wata tambaya. Don Allah.
Kada ka ɗauki wannan a matsayin wata matsala.
To ai idan su ba su zame min matsala ba, ke za ki zame min matsala.
Yanzu shikenan, saboda farin cikin wani za ki rasa farin ciki?
Ai na yi tunanin duk abubuwan da kake min kana min ne saboda kyautatawa.
To ba na buƙatar kyautata da kai.
Naima. Ni ma ina son ki.
Inda ka ɗau kanka a matsayin uba, da ba za ka taɓa furta mata kalmar soyayya ba.
Kai ma inda a ce kai ka tsuguna ka haife ta, da babu yadda za a yi ka tursasa ta ta auri wanda ba ta so.
Ya kamata ka ji kunya.
Kunya zaɓi ce ba wajibi ba kan abin da Allah ya halatta.
Duk abin da ka shirya ba za ka yi nasara ba, Maina.
Ba wajenka nake neman nasara ba. I am tired.
Sunana Abubakar Sanusi, wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Kai ba halattaccen ɗana ba ne. Get out from this company.
Kawai ka yi haƙuri, na duba mafita ta.
Kin jahilci ma'anar gaskiya.
Kaga kenan baka buƙatar auren jaye.
Amma kai ba mutumin kirki ba.
Wallahi zuciyata ta farfasa take.
Ni fa ban damu sai kai arziki zan zauna da kai ba.
Wannan abin da kike ba daidai ba ne.
Zamana yake ba zaman shi nake ba, ki gaya mai.
Kin san 'yan mace ce ai.
So nan mace take renon 'ya'ya ta tarbiyyantar da su su zama abin alfahari a duniya, ba a yaba mata, amma kuskure kalilan sai a ce mace.
Don Allah Hajiya ki saurare ni.
Ki mun shiru. Autar mata ce ke? Da lu'ulu'u aka yi ki ko da gwal ko da tagulla.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Ke Na'ima!
Idan kun gama bincike ba ku ganta ba, da Allah ku harbe ni.
Wani zunubi na aikata maka da ba za ka iya karɓar soyayya ta ba?
To ai Allahn da ya baki shi zai bata.
Allah ya bata, ba ma bakin ciki.
Auta ta ci amana, Allah wadaran ki auta. Wata ki bani gudu.
To wallahi kamar yadda ta cire mun farin ciki daga cikin zuciyata, wallahi sai na kunsa mata bakin ciki ita ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, Sadiq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
You under arrest.
Ni ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan bari wani ya cutar da ke.
Wallahi da kai da ita yau duk yau sai na gaba yau.
Laifin me muka yi ma?
Kai waye kai? Waye kai?
Tabbas an cuce ni. An raba ni da masoyana.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 Gidan Baba na Bego, Bello Road, Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.